الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Safat, sura ta 37 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 182. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 113. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 114, faɗin Allah ta'ala: wa laqad mananna ala Musa wa Harun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi baiwa akan Annabi Musa da ɗan uwan shi Haruna, wa najjaynahuma, kuma muka tseratar da su, wa qaumahuma, da mutanensu, min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma, wa nasarnahum, kuma muka taimake su, fakanu humul ghalibin, sai suka kasance su ne masu rinjaye, wa atainahum alkitabal mustabin, kuma muka ba su littahi wanda yake bayyana abin da ke cikin shi, kenan littahi bayyananne, wa hadainahum as-siratal mustaqim, kuma muka shiryar da su zuwa ga tafarki mai kake, wa tarakna alaihi ma fil akhirin, kuma muka bar masa ambato mai kyau a cikin mutane na ƙarshe. Salamun ala Musa wa Harun, aminci ya tabbata akan Annabi Musa da Annabi Harun. Allah ta'ala yake ambatan bayin shi, annabawan shi, zababbin shi. Daga cikin zababbin bayan shi shine Annabi Musa da Annabi Harun. Bayan Allah ya ambata mamu ni'ima da baiwa wadda ya yi wa Annabi Ibrahim da ɗan shi Ismail alaihi salam. Ta haka Allah ta'ala ya yi wa Annabi Ismail baiwa ta hanyar ya tseratar da shi daga wani babban bala'i, shine yanka shi da za a yi. Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. To wannan ni'imai da wannan baiwai da Allah yi wa Annabi Ismail, sai Allah ya faɗi cewa banda Ismail, daga cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim akwai Ishaqa, ya ba shi annabta, ya sanya albarka cikinsu da cikin lamuransu baki ɗaya, ya sanya albarka har cikin zuri'ansu. To sai Allah ya ambaci wasu daga cikin waɗanda ya yi wa baiwa daga cikin annabawan shi, ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi baiwa, mun yi ni'ima ga Annabi Musa da Annabi Harun. Wannan baiwai da wannan ni'imai Allah ta'ala ya ambata daga cikinsu akwai karɓar addu'ar Annabi Musa da ya yi, shi ya roƙi Allah, Allah ya sanya ɗan uwan shi Haruna ya zama annabi. Wato Allah ta'ala ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, haƙiƙa an karɓa maka tambayar ka, roƙon da kai haƙiƙa an baka ya kai Musa. Kada utita su'ulaka ya Musa. Da na wannan yana cikin baiwar da Allah ta'ala ya ce wa laqad mananna alaika marratan ukhra. To na Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun yi baiwa ga Annabi Musa da Harun. Sai Allah ya ce wa najjaynahuma, kuma muka tseratar da su su biyu, wa qaumahuma, da mutanensu, min alkarbil azim, daga bakin ciki mai girman gaske. Allah ta'ala ya ce ya tseratar da Annabi Musa da Annabi Harun da shi da su da mutanensu, ya tsiratar da su daga wani bakin ciki mai girma. Wannan bakin cikin mai girma an faɗe shi cikin Suratul Anbiya'i, an yi sharhin shi a can, kuma haka an ƙara maimaita shi a baya. To nan ma gashi ya ƙara maimaituwa. Alkarbul azimu nan wurin wato shine babban bakin ciki. Dama wato abin da ake ce ma alkarb to shine bakin ciki lokacin da ya kai makura, lokacin nan ne ake kiran shi da suna alkarb. To sai Allah ya kira shi kuma al'azim, domin suna cikin makurar damuwa, sun kai makura wajen damuwa da takura.
Wannan bakin cikin wanda Allah ya tsiratar da su, wato wasu malaman tafsiri sun fassara shi da bautar da su da Fir'auna ya ɗora bautar da su. Wasu kuma sun fassara da yanka wato maza da Fir'auna ya ɗora yi, yana barin mata da rai. Wasu sun fassara wannan bakin cikin mai girma da Allah ta'ala ya kuɓutar da su shine tseratar da su da Allah ya yi daga teku. Suna kallo Fir'auna ya lume da shi da mutanen shi, su kuma suka tsira suka kuɓuta. To kaga Allah ta'ala ya tseratar da su. Allah ya ce wa najjaynahuma, kuma muka tseratar da su, wa qaumahuma, da mutanen su, min al-karbil azim, daga bakin ciki wanda yake mai girman gaske. Wa nasarnahum, kuma muka taimake su. To nan wa nasarnahum, malaman tafsiri sun ce ana nihin Annabi Musa da Annabi Harun. Akan wannan fasara, idan wa nasarnahum su bi ake nihi, kenan wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da suke nuna cewa jam'i yana farawa daga mutum biyu zuwa sama. Da haka sai zama wa nasarnahum, wanda suka yi wannan fasara suka ce domin can zancen su ne ake walqad mananna ala Musa wa Harun wa najaynahuma su biyu, wa qaumahuma su biyu. Kuma bayan wannan zancen wa nasarnahum ya ce wa atainahuma su biyu, wa hadainahuma su biyu. Da haka kenan tun da su ne ake magana, nan ma da aka ce wa nasarnahum suka ce su ne ake zance har yanzu. Wasu malamai kuma suka ce wa nasarnahum nan zamirin yana komawa akan Annabi Musa da Annabi Haruna da mutanensu. Wannan kuma shi ya inganci, domin Allah ta'ala ya ce wa najjaynahum, na an kawo zancen mutanensu ko, da haka sai zamirin ya zama lawa nasarnahum ya shahe su da su da jama'arsu. Wa nasarnahum, kuma muka taimake su, muka ba su nasara, fakanu humul ghalibin, sai suka kasance su ne masu rinjaye. Fir'auna da shi da mutanen shi suka zamo su ne waɗanda aka yi rinjaye a kansu. Annabi Musa da Annabi Haruna da mutanen shi suka zamo su ne masu rinjaye. Dama duk wanda Allah ta'ala ya taimake shi, to shikenan babu wanda zai rinjaye a kan shi. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Suratul Qasas, qala sanashuddu adudakuma, qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Kenan Allah ta'ala dama yayi masu alƙawalin cewa su za su yi galaba, su za su yi nasara, su za su samu rinjaye. Allah ta'ala ya ce wa nasarnahum, muka taimake su, fakanu humul ghalibin, sai suka zamo su ne masu rinjaye. Wa atainahum alkitabal mustabin, kuma muka ba su littahi bayyananne. Alkitabul mustabin shine alkitabul bayyin. Almustabin da albayyin da almubin duka ma'anansu guda. Dan haka muka ba su littahi wanda yake bayyanannen littahi, abubuwan da ke cikin shi na hukumce-hukumce bayyanannu ne. Wannan littafin da Allah ta'ala ya ce ya ba su shine littafin Attaura, wanda Allah ta'ala ya ta faɗi a cikin ayoyi daban-daban. Walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula, walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basairan linnas. Haka Allah ta'ala ya ce walaqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i. Haka Allah ta'ala ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Haka Allah ta'ala ya ce wa laqad ataina Musa wa Haruna alfurqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Haka Allah ta'ala ya ce thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay. Da sauran ayoyi na Alqur'ani wanda Allah ta'ala ya tabbatar da ya baiwa Annabi Musa alkitaba, shine at-Taura almustabin, wanda littafi ne bayyananne. Wa hadainahum as-sirat al-mustaqim, kuma muka shiryar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Kenan muka shiryar da Annabi Musa da shi da ɗan uwan shi Haruna, muka shiryar da su akan as-sirat al-mustaqim, tafarki miƙaƙƙe. Imam al-Qurtubi ya ce as-sirat al-mustaqim, ya ce as-sirat al-mustaqim shine at-tariqul wadih alladhi la wijaja fihi, shine tafarki bayyananne wanda babu karkace karkace a cikin shi. Yace wa huwa dinul Islam. Kenan hadainahu as-sirat al-mustaqim shine addinul qawim alladhi la wijaja fihi, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata, babu lankwasa a cikin shi. Allah ya ɗora su akan shi. Wa tarakna alaihima fil akhirin. Allah ta'ala ya ce kuma muka bar masu ambato mai kyau a cikin mutane na ƙarshe.
To idan ya zama na ambato ne mai kyau har cikin mutanen ƙarshe, to ina ga na farko? Kaga ba azance su na farko dama sun samu cikakken labarin su tun tashin farko. Allah ta'ala ya ce wa tarakna alaihi ma fil akhir, sai ce salamun ala Musa wa Harun, kamar yadda ya gabata akan sauran annabawa. Kenan aminci na Allah da kuma kuɓuta daga dukkanin wata tawaya da aibi ya tabbata akan Annabi Musa da Annabi Harun. Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah ta'ala ya ce inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Innahuma min ibadina almu'minin, lalle ne su biyun suna daga cikin bayinmu masu imani. Wa inna Iliyasa laminal mursalin, kuma lalle ne Ilyas yana daga cikin manzannin Allah. Idh qala liqaumihi, a yayin da ya ce ma mutanen shi ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'alan, yanzu za ku ɗora kiran gunki mai suna Ba'alu kuna bauta mashi, wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuna barin wanda yake mahi kyawan masu halitta. Allah shine Allah, rabbakum ubangijinku, wa rabba aba'ikumul awwalin, kuma ubangijin iyayenku na farko. Allah ta'ala ya ce inna kazalika, lalle mu su Allah, Allah yana girmama kanshi da kanshi. Ya ce lalle mu su Allah kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Yanda kuka ga mun sakawa Annabi Musa da Annabi Harun da sauran annabawa wanda suka gabace su, to ba su kaɗai ba, duk wani wanda ya karɓa sunan muhsin, yana kyautatawa, yana bautar Allah kamar yana ganin Allah, to kamar haka nan ne Allah yake saka mashi. Duk in ya shiga cikin kunci sai Allah ya bashi mahita, duk in ya shiga cikin takura sai Allah ta'ala ya lawata mashi. Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Innahuma, lalle su biyun nan Annabi Musa da Annabi Harun, min ibadina, suna daga cikin bayan mu zababbu wanda suka tabbatar da abin da ake ce mu bauta, suka cancanci Allah ya raba su gare shi ya ce bayanmu ne almu'minina masu imani. Wa inna Iliyasa, sai Allah ta'ala ya ce kuma lalle Iliyasu laminal mursalin, haƙiƙa yana daga cikin manzannin Allah. Kaga ana Allah ta'ala ya kawo wato mu'akkadati da yawa don ya tabbatar da annabta Iliyas. Ya ce wa inna, lalle, inna wato harfi ne na taukid da nasu, kuma sai ya kawo lam al-muwatta'a lil qasam, ya ce laminal mursalin, wanda nan a ƙarƙashin lamun ɗin malaman lugha sun ce akwai rantsuwa ɓoyayya yana a nan ƙarƙashinta. Allah ta'ala ya ce minal mursalin, yana daga cikin manzannin Allah. Don haka Ilyas ɗaya ne daga cikin manzanni na Banu Isra'il, wanda wasu malamai kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas sun ce wai Ilyasu nan shine Idris. Shi yasa ma ya zo a cikin Mushaf na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shi yana karantawa wa inna Idrisa laminal mursalin. Suka ce Ilyasu nan shine Idris. Kaga in haka nan ne kenan annabi guda ne ko? Shine wanda aka ambata cikin suratu Maryam, aka ce wa zukur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. A bisa wannan faɗan. Wa inna Iliyasa laminal Musa. A wata riwaya kuma daga Abdullahi ibn Abbas ya ce Iliyas wannan ammun Alyasa'u ne, ma'ana ɗan uwan baban Alyasa'u ne shi Iliyasa kinnan. Wanda wato hasun kawo wata kissa da wani tarihi ƙarƙashin haka, Allahu ta'ala a'lam. Abin da ke zahiri, Ilyas annabi ne daga cikin annabawan Bani Isra'ila mai zaman kanshi, shi daban, Idrisa daban. Allahu ta'ala a'lam. Wa inna Ilyasa laminal mursalin, Allah ta'ala ya ce lalle Ilyasu yana daga cikin manzannin Allah zababbun Allah. Idh qala liqaumi, a yayin da yake faɗa wa mutanen shi yana ce masu ala tattaqun, yanzu ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba. Attaqwa shine kiyaye Allah. Mutum yana tahiya cikin rayuwar shi, duk lokacin da ya ci karo da haram sai ya sha kwana.
Duk lokacin da ya tarda abin da Allah ya hana, sai ya kauce mashi. Wannan shine takawa, kamar yadda Ubayyu ibn Ka'ab da Allah ta tabbata a gare shi ya fassara takawa a haka, lokacin da Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, yadda Allah tabbata a gare shi, ya tambaye shi, ya ce mai: "Ya Ubayyu, ma hiya taqwa? Ya kai Ubayyu, menene at-taqwa?" Sai ya ce: "Amma salakta tariqan za shaukin ya Amirul Mu'minin? Shin baka taɓa bin wata hanya ba mai karangiya, ya kai Amirul Mu'minin?" Sai Umar ya ce: "Eh, na bin hanya mai karangiya." Sai ya ce: "To ma za su sanata, mi ka aikata in ka kawo kana tahiya bisa hanya sai ka tar da kaya ko karangiya, yaya kake yi?" Sai ya ce: "Ijtahadtu wa tashammartu, sai in dage, in kokarta in ɗage kayana saboda kar in taka kaya, ina kaucewa." Sai ya ce: "To za ka takwa." Wannan shine abin da ake ce ma takawa da kanshi. Kenan ka tar da kaya kawai sai ka kauce mata, domin at-taqwa ma'ana asalin kalmai daga alwiqayatu ne, shi kuma alwiqaya shine garkuwa ko abinda zaka kare kanka. Dan haka takawa shine kiyayewa da kare kai game da fadawa cikin wuta. To shi sa wato yake faɗa mutanen shi cewa: "Ala tattaqun? Shin yanzu ba za ku kiyaye Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba, ku yi ayyuka wanda za ku kare kawunan ku game da hushin Allah da azabar Allah? Atad'una ba'lan? Shin yanzu kuna bautar ba'alu ne? Atad'una ba'alan ai ata'buduna ba'alan. Shin kuna kiran gunki mai suna ba'alu, kuna bauta mashi koma bayan Allah?" Wato Annabi Ilyas yana cikin annabawan tauhidi kenan, domin kira yake a daina bautar gunkin da mutanen zamanin shi suke girmamawa, shine ba'alu, wanda Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi cewa wannan ba'alu wasu sun fassara shi da cewa atad'una ba'lan, ma'ana atad'una sanaman, suka ce sunan gunki ne. Yace wasu kuma malaman tafsiri sun ce ba'al abinda ake nihi malak, mala'ika, yana wani mala'ika ne suke bauta. Wasu kuma malaman tafsiri sun ce ba'al imra'a kanu ya'budunaha, wata mace ce suka kasance suna bauta, ita ce ba'al. Shine Allah ya ce yanzu kuna kiran wannan mata wadda ake ce ma ba'alu, kuna ƙyale Allah. Wasu malaman tafsiri suka ce ba'al ma'anan shi rabb, suka ce haka yake a yaren mutanen Yaman, a larabcin su idan suka ce ba'alu suna nihir ar-rabbu. Dan haka atad'una ba'lan, atad'una rabban, kenan sai zama ma'anan shi anan a takhliquna rabban, atasna'una rabban wa ta'budunahu? Shin kuna ƙirƙiran abun bauta da hannunku kuma ku ɗora bauta mashi? Kenan kamar ayar da ta gabata ta ce, wato wadda Allah ta'ala ce kenan tanhituna ko A ta'buduna ma tanhitun, kenan sai zama shi ma ma'anan shi atad'una ba'lan, kenan atasna'una rabban wa ta'budunahu.
Ta'buduna ma tanhitun.
Akan wanda suka ce ba'al a yaren mutanen Yaman ana nihin rabban, ubangiji abin bauta. To akan wannan yaren ne Ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yace wata rana yana Mina, sai ya ji wani mutum daga cikin mutanen Yaman ya zo kasuwa zai saye raƙumi, yana cewa, wato yana cewa: "Man ba'alu hazihi?" Ya kalli wata raƙuma yana cewa: "Man ba'alu hazihi?" Ma'ana man rabbu hazihi, waye mai wannan raƙumin? Domin kalmar arrab ana amfani da ita ga ma'anar wato mai abu, a ce rabbud dar, rabbul bait, rabbus sayyara. Kenan wanda in aka yi amfani da ita ba tare da idafa ba, to kai tsaye ba ta ɗaukar wata fassara sai Allah. In ka ce ya rabb, to baka nihin cewa ina kiran mai wannan gidan ne, ina nihin ya rabba hazal bait. A in dai ka ce ya rabbi kadai, to Allah shi kadai ne rabb. Amma in wani kake nihi, to dole sai ka ga ko rabbin menene shi. Ka ce rabbul bait ko rabbul sayyara ko rabbul miftah ko rabbul abin da yake kama da wannan. Da haka dai a taƙaice kalmar ba'al an fassara ta da wannan fasarorin guda huɗu da na ambata. Wanda suka fassara ta da sanam, akwai wanda suka fassara wato ba'al da cewa wata mace ce, sunan wata mace ce ake bauta ma, ita ce ba'al. Akwai wanda suka fassara ba'al cewa mala'ika ne. Akwai wanda suka fassara ba'al cewa ubangiji abin bauta. Atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Malaman tafsiri suka ce wani shirgegen gunki ne mai kai huɗu, fuska huɗu gare shi, gunkin da zinariya aka yi shi, yana da tsayi, to shine ake kira ba'al. Mutanen da suke bautar shi wasu mutane ne da suke cikin Sham. Su mutanen da wannan sunan gunkin ma suka sanya ma wato babban birnin su suna, ana ce wato babban birnin nasu Ba'ala Bakka. To mutanen Ba'ala Bakka su ne suke bautar Ba'al kenan.
Atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Shine Ilyas, Allah ta'ala ya turo annabi Ilyas a cikin su, ya dora masa gargaɗi, yana tunatar da su cewa wato bautar wannan gunki shiririta ne, bata ne, kauce ma hanya ne. Yanzu za ku dora bautar gunki, wa tadharuna ahsanal khaliqin, ku bar Allah wanda shine wanda ya fi kowa kyautata halitta, shine wanda yake halitta kuma yake kyautata. Kaga akan cewa wa tadharuna ahsanal khaliqin, da kuma ku bar wanda yake mahi kyautata halitta. Kenan wani mahi kyautata halitta daga cikin masu halitta shine wa? Shine Allah. To nan da aka ce al-khaliqina, shin yana nihin cewa akwai wasu masu halitta na daban amma Allah shine ahsanuhum? A wannan kamar a ce wato kamar wallahu khairur raziqina ne ko? Khairur raziqina kenan na nihin akwai wasu raziqina daban ko, wanda ba Allah ba, amma Allahu ta'ala huwa khairuhum. Don haka ce ahsanal khaliqin, kenan na nihin akwai wasu alkhaliquna amma Allah shine ahsanal khaliqina ko? Wannan a cikin suratul mu'minun Allah ta'ala ya ce tabarakallahu ahsanal khaliqin. Bayan Allah ta'ala ya faɗa ka kwatankwacin wannan. To ahsanal khaliqina, abinda wannan kalmar take shi yasa suka fassara shi cewa ahsanas sani'i. Ana alkhaliqina suka ce as-sani'ina ake nihi, domin babu alkhaliqu duk duniya, Allah shi kadai ne alkhaliqu. Amma akwai as-sani'un, masu yin abubuwa, wanda yake ganin kamar shi ya kirkira abu, shi yake kera shi da hannun shi. To don haka haka ake nihi. Dama kalmar alkhaliqu a yaren Larabci tana zuwa da irin wannan ma'anai ta as-sani'u. Atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Allah ya kira kan shi da ahsanal khaliqin saboda ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kenan Allah shine wanda yake mahi kyautata halitta, mahi inganta halitta. Allah rabbakum, kenan ahsanal khaliqin saka ce Allah kenan badal ne na al khaliqin. Wannan wanda shine wanda yake kowa kyautata halitta shine Allah, Allah rabbakum, wanda shine abun bautar ku, wa rabba abaikum al-awwalin, kuma shine abun bautar iyayenku na farko. Domin duk kafiri idan zaka tambaye shi wane ne ya cancanci a bauta ma, to shi bai san Allah ba, naka zai cewa gunkin shi da yake bauta. Sai a ce to wa ya halicce ka? In yayi tunani, yayi tunani kan wanda ya halicce shi, tunda kafiri ne bai san Allah ba, ba lalle ba ne ya tuno Allah kai tsaye ko? Amma abu na farko da zai fara tunawa uwar shi, shi dai uwar shi ce ta haiho shi. To shi yasa kullum in Allah ya kawo zancen halitta, sai ya kawo cewa shi ne ya halicce ku kuma ya halicci uwayenku. Wa ya halicce ka? Sai ka tuno uwarka da ubanka. Wa ya halicci uwarka da ubanka? Sai ka tuno kakanninka. Wa ya halicci kakanninka? Sai ka tuno iyayensu. To sai Allah ta'ala ya ce Allah, wanda shine Allah, rabbakum, abun bautarku, wa rabba aba'ikumul awwali, kuma abun bautar iyayenku na farko, waɗanda su ne kuke tunanin su suka yi sanadiyar kawon ku a duniya. Kamar faɗin Allah ne a cikin suratul Baqara: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum. Ya ku mutane, ku bauta ma ubangijinku Allah. Me yasa za mu bauta mai? Zaka ce allazi khalaqakum, saboda shine ya halice ku. To in shi ya halice mu, su kuma iyayenmu fa? Sai ce wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci na gabaninku, wanda suke kahin ku, shi ya halicce su shi ma. Allah ta'ala ya ce Allah rabbakum wa rabba abaikum al-awwalin. Na'am.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين.
Allah ta'ala ya ce fakazzabu, sai suka ƙaryatar da shi. Fa innahum la muhdarun, lalle su ababan halartarwa ne, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar mashi ambato mai kyau a cikin na ƙarshe. Salamun ala Ilyasin, aminci ya tabbata akan Ilyas. Allah ta'ala ya ce fakazzabu, sai suka ƙaryatar da shi. Ma'ana mutanen annabi Ilyas da ya musu da'awa, ya kira su zuwa ga Allah, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya nuna masu kuskure ne, ɓata ne bautar wannan gunki da suke, ƙarshe ba su karɓa kiran shi ba, ƙaryatar da shi suka yi. Shine Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryatar da shi. Fa innahum la muhdarun, lalle su tabbas ababan halartarwa ne ranar alkiyama a cikin azaba. Ma'ana la muhdaruna yawmal qiyamati fil azab, Za a halarto da su cikin azaba ranar alkiyama. Allah ta'ala ya ce illa ibadallahi mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda suke al-mukhlasina, ababan tsarkakewa, su waɗannan ba za a halarto da su cikin azaba. Kaga anan Allah bai ambata cewa ba ya yi masu sakayya tun a nan duniya, ya ambata dai cewa Allah zai masu sakayya, zai masu azaba akan ƙaryata annabin shi Iliyasu da suka yi a lahira. Inan shin an yi ma mutanen annabi Iliyasu masu bautar ba'alu, an yi masu azaba tun a nan duniya? A Allah bai bayyana haka ba. Tana yiwa an masu azaba a duniya, kuma za a yi masu a lahira. Tana yiwa kuma Allah ya jinkirta musu, sun yi ta cin karansu ba babbaka, suna ganin kamar sun sha, domin Allah ya masu dankaciya a lahira. Domin kafirin da Allah bai mai azaba ba a duniya, to akwai yiwuwar shi azaba shi baka azaba ce a lahira. Da haka Allah ta'ala ya ce za a halarto da su cikin azaba illa ibadallahi al-mukhlasina ko al-mukhlisina a wata qira'a, sai bayan Allah al-mukhlisina, waɗanda suke masu ikhlasi, masu tsarkin zuciya, ko kuma al-mukhlasina, ana fassara al-mukhlasina da fataha ga lamun da cewa zababbun Allah kenan, waɗanda Allah ya zaɓa, ya tsarkake su, ya keɓance su, suka zamo na musamman, su bayan Allah ne na musamman. To illa ibadallahi al-mukhlasin, wannan istisna'in to gaciya ne. Har kullum ana nuna maka cewa su bayan Allah na ƙwarai, Allah ba zai saka masu ba da abin da suka aikata, a sai dai ya saka masu da alheri. Kamar ayar da muka karanta baya ne, Allah ta'ala ya ce wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, sai ce mi? Illa ibadallahi al-mukhlasin. Ai ba a saka maku da komi sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa, amma banda bayan Allah masu ikhlasi, su ba za a saka masu ba da abin da suka aikata, sai dai a saka masu da alheri. Da haka duk bawan Allah na ƙwarai, ranar alkiyama Allah zai mai falala ne, ya ba shi sakamako na alherin da bai cancance shi ba. Amma su kuma mutanen banza, Allah zai saka musu da kwatankwacin aikin da suka aikata. Haka illa ibadallahi al-mukhlasin wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa duk wata hayaniya da kake gani tsakanin musulmai, a yi saɓani, a yi rikici, a kasa fahimtar juna, a yi haɗa, matuƙar dai akwai manufa mai kyau, akwai ikhlasi, duka za su ƙare yi ma junansu ƙeta, za su ƙare hassada juna, za su ƙare, amma ƙarshe Allah aljanna zai kai su gaba ɗaya. Saboda mi? Saboda su bayan Allah ne wanda suna da tsarkin zuciya, suna da manufa mai kyau. Kuma tunda ‘yan adam ne dama, dole sai an samu kurakurai, sai an samu rashin fahimta, sai an samu yin ba daidai ba. Amma ranar alkiyama su suna cikin waɗanda Allah ba zai saka musu da mugun aikinsu ba. Ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa mutanen kirki masu imani, ko da sun yi kurakurai, sun yi laihuhuka, to ranar alkiyama Allah ba zai saka musu ba da abin da suka aikata. Kaga waccan ayar da muka karanta can ba, wa ma zauna illa ma kuntum ta'malun, sai ce illa ibadallahi ko. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce mutanen Annabi Ilyas gaba ɗayansu za a halarto da su cikin azaba saboda sun ƙi karɓa kiran Annabi Ilyas. Sai ce illa ibadallahi al-mukhlasi, sai bayan Allah wanda Allah ya tsarkake su, su waɗannan ba za a halarto da su ba cikin azaba, sai dai Allah ta'ala ya masu goma ta arziki ranar alkiyama. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar mashi ambato mai kyau a cikin mutane na ƙarshe. Salamun ala Ilyasin, amincin Allah, kuɓuta daga azaba, kuɓuta daga aibi da tawaya, kuɓuta daga dukkanin wani abu wanda yake mai muni ya tabbata akan annabin Allah Iliyasu. To nan ala Iliyasin, wasu malamai sun ce ana nihin akan Iliyas, wasu sun ce ala Iliyasin kai tsaye ma. Akwai kira'ar da ake karanta salamun ala Aliyasin. Wanda suka karanta Ali Yasin sai suka ce ana nihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin shine Yasin. Aka fassara Yasin, kaga sun fassara ya Muhammadu ko shine Yasin. To fassara ce gurguwa kuma mai rauni, babu wani dalili tabbatacce wanda ya ce annabi ana ce mai Yasin. A Yasin wannan kamar Ɗaha ne, Yasin kamar Hamim ne, Yasin kamar Qasin ne, dukkanin su kuraman baƙaƙe ne wanda aka buɗe Alƙur'ani da su. Abin da ya yi inganci shine abubuwan da muke ambatawa lokacin fasaran su wanda malaman tafsiri suka ambata. To wanda suka ce Yasin kinna ana ne Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, akan qira'a ta salamun ala ali Yasin, da suka ce ana nihin aminci ya tabbata akan Halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga nan wurin kenan bai dace da siyaƙin zancen ba. Ana zancen Iliyasu, an kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye cikin zancen, sannan kuma a ce inna kadhalika najzil muhsinin. Kaga siyaƙin zancen bisa kan Iliyasu. Da haka fasara ta zama ita ma gurguwa mai rauni, ba tabbatacciyar fasara ba ce ingantatta. Akwai kira'a da ake karantawa salamun ala Yasin kai tsaye, yana akan al Yasin, sai kuma Yasin ne aka sanya wa alam, salamun ala Yasin. Akwai kuma salamun ala Il Yasin, Ali Yasin da sauran kira'o'i dai waɗanda ke da kwai a nan. Abin da ya yi inganci cikin dukkanin maganganu masu yawa wanda malaman tafsiri suka faɗi a nan shine cewa Ali Yasin ko Iliyasin ko ma wanda aka karanta ana nihin dai Ilyas. Sai wanda yake bi mai wajen inganci shine waɗanda suka ce salamun ala Iliyasin, jama'ar Iliyasu ne waɗanda suka bi shi ko kuma famin shi waɗanda suka yi imani da su. Su ne aka kira Iliyasin, kenan jam'i ne na Iliyasu ko kuma jam'i ne na Iliyasiyu. A ce na Iliyasiyu ne, ma'ana shi ɗan ana jingina shi zuwa ga Iliyasu ne ko? To sai abin da yawa ne sai a ce Iliyasin, kenan waɗanda suke ‘'yan biyar Annabi Iliyasu ko kuma famin Annabi Iliyas. Salamu wannan ita ma ita take bi ma waccan a wajen inganci, cewa salamun ala Iliyasin, salamun ala Iliyasin. Akwai ƙira'a ta Abdullahi ibn Mas'ud kamar da muka karanta tun harko cewa ya ce wa inna Idrisa ko haka ya karanta, sai ya ce to salamun ala Idrasin, haka karanta. Yana tun da ya ce shi wa inna Idrisa lamun, sai ya ce salamun ala Idrasin. Sai zama kenan Iliyasin da Idrasin duka kamar an kawo shi ne don ya dace da ru'usul ayi, kamar yadda kaga kalmar Turi Sinin Allah ya ambace ta ko a wani wuri kuma sai ya ce Turi Saina'a, yanan ko ina an kawo ta inda za ta dace, amma dai duka abu guda ne. To don haka shi ma Iliyasu, saboda nan akan dan ya dace da kan aya da kuma tsarin ayoyi na Alkur'ani, shi yasa aka kira shi Iliyasin, amma duka guda ne, da Iliyasin da kuma wato Aliyasin da Iliyasu dukkanin shi mutum guda ne. Allahu ta'ala alam. Kuma wannan fasara ita ce ta hirin jaye wajen malaman tafsiri, kamar yadda wasu ma ba su ma tsaya kawo wasu maganganu ba banda wannan ita kaɗai, salamun ala Iliyasin, amincin Allah ya tabbata akan annabin Allah Iliyasu. Inna kadhalika
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce inna, lalle mu, kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi yana daga cikin bayinmu masu imani. Kaga wannan ya ta maimaituwa cikin wannan sura. Duk in Allah ya bada labarin wani annabi da irin gwagwarmayar da yayi da kuma yanda Allah ya bashi nasara a ƙarshe, sai Allah ya faɗa maka cewa kamar haka ne Allah yake sakawa masu kyautatawa, domin mu yi kwaɗayin zama cikin masu kyautatawa, domin mu ma mu zama cikin waɗanda Allah ta'ala yake masu irin wannan sakayye. Allah ta'ala ya ce innahu min ibadina almu'minin, lalle shi yana daga cikin bayinmu masu imani, kuma Allah ya ɗauki alƙawarin taimakon bayin shi masu imani. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Na'am.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Wa inna Lutan lamina al-mursalin, kuma lalle ne Lutu yana daga cikin manzannin Allah. Kenan annabin Allah Annabi Lutu, wanda shi ma mun sha karanta kissoshin shi a cikin wajaje daban-daban, kamar da annan kusa kusa an karanta cikin suratu Allah, suratu Shu'ara, suratul Naml, suratul Ankabut ko? Na'am.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Idh najaynahu, a lokacin da muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalan shi, ajma'ina, baki ɗayan su. Allah ta'ala ya tseratar da su daga wata babbar hallaka, babbar azaba wadda ta gabata, mun sha karanta ta, ta ce azaba wadda Allah yi wa mutanen shi ta wato zace kasai gaba ɗaya. Allah ya tseratar da Annabi Lutu, ya turo mala'iku suka ba shi labarin cewa wannan azabai za ta zo. A lokacin Annabi Lutu ya kai sanda gire na hushi, ya kai ƙolu, ya kai Sidratul Muntaha, ran shi ya ɓaci. Amma yake ganin cewa da mala'ikun suka gaya mai cewa inna mau'idahum as-subh, alƙawarin da Allah ya masu na hallakawa lokacin asuba ne. Yace yanzu har ma sai an bar su sun kai asuba. Mala'ika ya ce mai ka kwantar da hankalinka, alaysa subhu bi qarib, Ai asuba kusa take. Na'am.
إلا عجوزا في الغابرين.
Allah ya ce mun tseratar da iyalan Annabi Lutu gaba ɗayansu illa ajuzan, sai dai ‘'yan tsohuwa, fil gabiri na ita tana cikin waɗanda suka wanzu cikin azaba. Algabiri na su ne albaqi na fil azab. Na'am.
ثم دمرنا الآخرين.
Thumma dammarna al-akharin, sannan muka darkake ragowan baki ɗayansu, muka hallakar da su, aka kifar da ƙasai kuma aka masu ruwan duwatsu. Allah ya yi masa azaba wanda take ba a taɓa yin irin ta ba ga wata al'umma a tarihi. To saboda ni saboda su ma sun zo da mummunan aiki wanda ba a taɓa irin shi ba a tarihi. Su ne farkon wanda suka fara yi, kamar yadda Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Babu wanda ya riga ya ku aikata wannan mummunan aiki daga cikin halittun Allah. Na'am, abin da yasa Allah ya hallakar da wato mutanen Annabi Lutu kuma ya tseratar da iyalan Annabi Lutu, amma banda matar shi, saboda ita matar Annabi Lutu tana cikin waɗanda suke miyagun mata. Kaga ƙarƙashin Annabi take, amma kamar yadda Allah ya kawo labarin ta a Suratul Tahrim, yace daraballahu masalan lil ladina kafaru mar'ata Nuhin wa mar'ata Lut. Matar Annabi Nuh da matar Annabi Lut, sai ce kana ta tahta abdai, sun kasance ƙarƙashin wasu bayi guda biyu, min ibadina salihai, daga cikin bayin musalihai nagartattu, fa khanatahuma, amma sai suka ha'ince su, suka yaudare su. Yana wani ha'inci ne suka masu? Shine ba su kama masu ba wajen da'awa, kama makafirai suka yi ma wajen yaƙi da su. Da haka fassara cewa suka ha'ince su shine suka ci amanar aure, wannan fassarar gurguwa ce. Allah bai taɓa ba wani annabi ba mata wadda take fasika. Da haka ba fasikanci ne suka yi ba. Wai har ma wasu suka haɗa wannan fasara da wacce innahu laysa min ahlika. Suka ce ai ga yana Allah ya ce innahu laysa min ahlika, kenan fasika ce matar Annabi Nuhu. A wannan fasara gurguwa ce kuma mai rauni ce, bata tabbata ba. Tabbatacciyar fasara shine fahanatahuma, sun ha'ince su saboda matar Annabi Nuhu ita take taimakawa kafirai a wajen ƙaryatar da Annabi Nuhu, tana kama masa, ba ta tare da mijinta, tana tare da maƙiyan mijinta. Shine cin amanar da ta yi wa mijinta. Sai da mana tana taimaka masa wajen gayin wasu sirrika na Annabi Nuhu, wajen yaƙatar shi da cutar da shi. To haka ita ma matar Annabi Lutu ta yi. In ta an aka yi baƙi, ita take faɗi. Da an yi baƙi a gidan, wasu malamai sun ce ta haɗa baki da kafirai, saboda su kafirai kullum in baƙi sun zo gidan, to sai su zo su ce suna son su yi lalata da su. Sai ita kuma ta ce da kun gana ta da wuta, hayaƙi ya tashi a gidan, to ku taho, akwai haraka, baƙi sun shigo. To kenan kaga shine ha'incin da ta yi wa Annabi Lut. Allah ta'ala ya ce ranar alkiyama Annabi Lut yana kallo za a ce ma matar shi shiga wuta tare da masu shiga. Annabi Nuhu yana kallo za a ce ma matar shi ta shiga wuta. Wannan kuma ayoyin suna tabbatar maka da cewa dangantaka da mutanen kirki ba ta kubutar da kai idan kai mutumin banza ne. Idan ka ce kai dan malam wane ne, amma kuma kai dan iska wane ne, to cewa wato kai dan gidan malam wane ne, in dai baka yi irin halin malam wane ba, bai gyara ka. Cewa kai jikan annabi ne, ko da ya tabbata an binciki silsila an gano eh kai jinin annabi ne, amma sai dai kwata-kwata baka bi annabi ba cikin addininka, bid'a kayo, karkare kayo, wasu sabon ababe ka kawo, to kasancewar ka jikan annabi, wallahi tallahi ba zai hana Allah ya kai ka wuta ba. Ayoyin Qur'ani da dama sun tabbatar da haka ko lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum. Dan haka wato wani in babanka annabi ne ka kibin shi, wuta Allah zai kai ka. In mammakka sai ya dace ka ƙi biyayya ga Allah, ka ƙi yin aiki irin na mutanen kirki, to wuta Allah zai kai ka. Ita ma sai ya dabba garanti sai in ta bi Allah. Don haka wato Allah ta'ala a nan wurin ya hallakar da matar Annabi Lutu tare da cewa ƙalƙashin annabi take. Ka ji girman annabi da matsayin annabi wajen Allah, kuma auren annabi take yi, kuma ga alamu ma akwai zuri'a ko, domin akwai 'ya'ya, amma tare da haka nan Allah ta'ala ya sanya ta cikin hallakakkiya saboda ta zaɓa makaranta hanyar hallaka. Haka wannan ba ƙaramin darasi bane wanda yake nuna maka cewa wato dan mutum yana dan mace tana auren wani malami kuma ta zama mutum ne ya banza, ta zama ma wanda take aure shi mai kira ne zuwa ga sunna.
Ita kuma yaƙi take da sunnai. Ana kiran mutane zuwa ga sunna, ita kuma sunnan ma haushi take bata, yaƙi take da ita. To bai hana shi ya tsira idan ya yi aiki da abin da yake kira zuwa gare shi, ita kuma ta hallaka. Da haka Allah ta'ala ya ce thumma dammarna al-akharin, sannan muka darkake sauran baki ɗaya, muka azabtar da su. Sai Allah ta'ala ya ce wa innakum
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa innakum, kuma lalle ku, la tamurruna alaihim, haƙiƙa kuna shuɗewa akan su, musbihi, lokacin asuba, wa bil layl, da kuma lokacin dare, afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali ne? Allah ta'ala ya ce wa innakum latamurrun, lalle ku da ake ma maganan nan suwa kenan? Kafiran Qurayshawa, mutanen Makka Allah yake magana da su cikin wannan ayoyin. Yace ai ku mutanen Makka latamurruna alaihim, kuna wucewa a kansu. Suwa? Su waɗanda aka kifar da ƙasarsu, mutanen Annabi Lutu ko? Kuna shuɗewa, kuna kallon ƙasar, kuna ganin alamomin wurin. Wato wannan wurin Allah ta'ala ya bar shi ya zamanto a wanda har sai da mutanen ƙarshe suka tar da wannan. Haka mutanen Makka bisa hanyar su ne wurin yake. Allah ya ce kamar yadda ya faɗi cikin suratul Hijr, ya ce wa inna hala bi sabilin muqim wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Kuna wucewa lokacin asuba, lokacin da kuke kai kawo za ku tahiya wajen harakokin ku na kasuwanci, to kuna wuce wurin kuma kun san tarihin, kun san abin da ya faru a wannan wurin. Wa bil kuma kuna wucewa lokacin dare, lokacin da kuka dawo daga hada-hada ku ta kasuwanci za ku komawa gida. Kenan da asuba lokacin da kuka yi sammako za ku tahiya wajen harkar kasuwanci, haka ma kuna wuce wannan wurin lokacin dare. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Ba za ku ɗaukar izina ba? Ba za ku ɗaukar darasi ba? Ba zai zame maku aya ba, ya zama abin lura? Ku yi hattara kuma kar ku saba ma Allah kamar yadda su suka saba ma Allah, domin abin da ya faru akan su kar ya faru akan ku. Na'am.
وإن يونس لمن المرسلين.
Wa inna, Allah ta'ala ya ce lalle ne Yunusa, annabin Allah, annabi Inusa, laminal mursalin, haƙiƙa yana cikin manzannin Allah. Wato Allah ta'ala ya kawo zancen wani daga cikin annabawan shi, shine annabi Inusa, wanda shine ake ce ma Zunnun, shine wato Ibnu Matta, Yunus ibn Matta alaihi salam. Lalle ne annabi Inusa yana daga cikin manzannin Allah. Na'am.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Na'am.
فساهم فكان من المدحضين.
Allah ta'ala ya ce ka ambata masu iz a yayin da abaka ya gudu ilal fulkil mashhun, zuwa jirgin ruwa wacce take cike da halittu. Fasahama, sai yayi ƙuri'a, fakana minal mudahidin, sai ya zamo daga cikin waɗanda aka yi rinjaye a kansu. Wato annabi Inusa, annabin Allah, Allah ta'ala ya tura shi zuwa ga wasu mutane da ake ce masu wato mutanen Ninawa. Allah ta'ala ya tura su zuwa gare shi a matsayin annabi domin ya kira su zuwa ga Allah. To anan da Allah ta'ala ya ce iz abaka ilal fulk, a lokacin da ya gudu zuwa ga jirganyar ruwa almashhun wadda take cike da halittu. A lokacin nan ne Allah ta'ala ya bashi annabta, ko kuma bayan ya fito daga cikin jirganyar ruwan ne? A nan malaman tafsiri suna da maganganu guda biyu. Akwai wanda suka ce an ba shi annabta ne bayan ya fito daga cikin cikin kihi. Akwai wanda suka ce a kamun ya shiga cikin cikin kihi ne aka ba shi annabta. To ko ma dai yaya ne, yana cikin annabawan Allah kamar yadda Allah ta'ala ya ce laminal mursalin. Iz abaka ila al-fulkil mashhun. Waɗanda suka ce bayan haka ya faru ne, suka ce domin abin da ya aikata lokacin ba annabi bane, annabi baya hushi da Allah. Shi kuma ya yi hushi da Allah ne a daidai lokacin da ya gudu ya je ya shiga jirgin ruwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a suratul Anbiya, ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ta'ala ya ce fasahama, sai ya yi ƙuri'a. Yana cikin jirgin ruwan ya gudo daga jama'ar shi, kamar yadda wasu suka ambata cewa ya kira mutanen shi ne zuwa ga Allah, sun ƙi su karɓa, sai ya masa alƙawalin cewa azaba za ta zo rana kaza in ba ku karɓa ba. Ya iyakance masu wani yini wanda azaba za ta zo masu.
To a ka'ida in Allah ya turo annabi, Allah ta'ala yake mai umarni da cewa ya fita daga cikin jama'an nan domin azaba tana nan tai. To sai malamai suka ce shi Annabi Yunus Allah bai mashi umarni ba ya huta, shi ya huta dan raɗin kanshi, kuma da ya huta ya ce masa azaba tana nan tai. To su kuma mutanen Annabi Yunus ko da suka ga ya gudu ya hita, sun san tarihin abin da ya faru ga sauran al'ummomi. Da gaske ne, in dai har annabi ya kai ya yi hushi da mutanen shi ya huta, to akwai matsala. Ko da suka ga ya huta, sai hankalinsu ya tashi, masu hankali daga cikinsu suka kira taro, suka ce wallahi mu yi hattara, ya kamata mu zo mu tuba. Dan haka suka hita bayan gari da su da tsofaffinsu da samarinsu da mazansu da matansu da dabbobinsu gaba ɗaya, suka nuna nadama da tuba zuwa ga Allah. Allah ya karɓi tubansu ya tausaya musu. Shi kuma Annabi Yunus ba a mai umarni ba ya kai ga hita. Don haka can shi kuma sai Allah ya jarraba shi saboda wannan hushin da ya yi kamin Allah ta'ala ya mai umarni. Wasu malamai sun ce in zahaba mughadiban nan abin da ake nihi da shi, hushin da yayi da Allah ne ya hushi ba da mutanen shi. To kamar ya yi hushi da Allah, sai suka ce domin ya yi wa mutanen shi alƙawalin cewa azaba za ta zo lokaci kaza, sai lokacin ya zo azaba ta ƙi zuwa. Sai ya kamar Allah ya bada shi. Da za a yi shi yana matsayin annabin Allah, ya faɗa ma mutanen shi cewa azaba za ta zo lokaci kaza, kuma ga lokacin ya zo kuma azabar ta ƙi zuwa. Sai ya yi hushi kawai, da ya yi hushi ma sai ya fita ya bar su. Ya ga shi ya za a yi ci gaba da zama cikin mutanen da ya masu alƙawali, alƙawalin ya ƙi cika, za su ɗora kallon shi wani maƙaryaci. Abin kumya ne gare shi, bai kamata bai ci gaba da zama cikin su. Don haka kawai sai ya yi hushi ya tafe shi. To shi yasa bayan ya tafi kuma sai mutanen suka dawo ga Allah suka yi imani, kuma imanin ya amfane su. Kamar yadda Allah ya ce falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Shine a shi can da ya shiga jirgin ruwa, ana cikin tahiya sai jirgin ruwan ta dora tangal tangal, tana nuna cewa nitsewa fa za ta yi. To su kuma sai suka ce to ya kamata a rage jama'a. A rage jama'a saboda wasu su tsira. In ba haka ba gaba ɗaya za a mutu. To wa zai yarda a rage shi? Haka nan babu wanda zai yarda a ce shi za a rage ba ko? Sai aka ce to a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa kan shi shi za a rage ba. Da haka aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus. Shi kuma mutum ne wanda ake girmamawa, kowa yana kallon shi da girma da daraja cikin jama'a. Sai kowa ya ji nauyi, kai gaskiya bai kamata ba a ce an tura a ƙarami cikin ruwa, ba yayiwa. Suka ce a dai sake kawai. Aka sake karo na biyu, ta ƙara faɗa kan shi. Aka ce to a dai ƙara dai. Aka sake karo na uku, ta ƙara faɗa kan shi. Sai ya tattara kayan shi da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ya tsumbula cikin teku da kanshi. Bai ma jira ba sai da aka yana tsumbula kuma an yi daidai da wani shirgegen kihi, shine alhutu. Da aka ce alhutu kihi ne shirgege mai girman gaske. Ya zo ya buɗe bakin shi haka kawai ya yi loma da Annabi Yunus. Shine Allah ta'ala ya ce fasahama, sai ya yi ƙuri'a. To dama ita ƙuri'a, kaga wannan aya tana cikin dalili wanda yake nuna cewa ƙuri'a musulunci ne. Ƙuri'a musulunci ne, amma ba jefa ƙuri'a ba ta zaɓen demokarasi ba ita ake nihi ba. Kar ka ɗora jan wannan aya wajen jefa ƙuri'a wacce in kai haka nan ka yi ha'inci kuma baka girmama Ƙur'ani ba. A nan ƙuri'a wadda musulunci ya tabbatar da ita, ƙa'ida ma ce wajen malaman fiqh, duk lokacin da ya zama abu ƙwara ɗaya ne amma wanda suka cancance shi suna da yawa, to ƙuri'a ake yi. Kamar yanzu a zo, sai a zo nan wurin sai a kawo wata salula yan jika 200, sai a ba a ramma, sai a ce a ba wanda ya zo wajen tafsiri. To hikan nan sai an ramma ya ɗaga salulan nan ya ce wani bawan Allah ya kawo salulan nan ya ce a ba wanda ya zo wajen tafsiri. Wanda ya zo wajen tafsiri kuma yana da yawa ko? To don haka sai a yi ƙuri'a. Sai a yi ƙuri'a yanzu, sai a rubuta sunayen kowa ko kuma a rubuta salula a takarda ɗaya a adadin mutanen nan. Sai aka rubuta salula, sauran takardun kuma a rubuta banza. Yan sai a ce kowa ya ɗauki guda guda.
Duk wanda ya ɗauka sai ya buɗe, wanda ya ɗauko salula shi za a miƙa ma, duk wanda ya ɗauki banza to kaga yanzu ba zai zargi kowa ba, sai dai zargi kanshi. Ya ɗauko da hannun shi. To ƙuri'a kenan. Don haka kamar yanzu a yi jarabawa, an yi jarabawa da wane da wane da wane sai suka zo fireme su uku, kuma an tanadi kyauta, an ce wanda ya zo na farko za a bashi wannan kyauta. To sai zama da wanda ya zo na farko su uku ne, darajar su iri ɗaya. To yanzu cikin su za a ba kenan? Sai a yi ƙuri'a. In aka yi ƙuri'a kenan, kuma ƙuri'an nan ba dole sai suna nan ba za a yi. Wanda kawai aka tabbatar da ƙuri'a ta bashi shi kenan, sai a hihita shi ya zama shi ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙuri'a shi ma a rayuwar shi, kamar yadda in za a yin balaguro yana yin ƙuri'a tsakanin matan shi, wadda ƙuri'a ta fito a kanta. Saboda yanzu in miji yana da mace biyu ko uku ko huɗu, sai yana son ya yi tahiya, to cikin matan shi wace ce ta cancanta ya tahi da ita? Dukkan su sun cancanta ɗaya da su, saboda dukkan su matan shi ne, matsayin su guda. Domin kaji wasu suna cewa waga uwar gida ce, waga kaza ce, wannan duk shiriri ta ne ko al'ada ne. Musulunci bai san wannan ba. In matarka shekara ku 1000 tare, ya ka auro wata, yanzu daidai suke da juna. Babu zancen wata ta ɗora girman kai tana a ita ce uwar gida, ita ya kamata a makaza. A wannan gargajiya kenan da al'ada ko. Amma ana zancen addini, ana zancen musulunci, ba uwar gida, ba wata ta zaka, ba wata ta ƙarshe, ba wata amarya. Uwar gida da amarya duka matsayinsu ɗaya, duka matsayinsu ɗaya, mata ne. Kowace tana da cancanta a matsayinta na mace. To shi yasa in miji zai balaguro a musulunci, dukkan su suna da haƙƙin ya tafi da su. To kuma ba yayyewa ya tafi da su, dole sai dai ya je da guda. To sai aka ce yayi ƙuri'a. In yayi ƙuri'a, wadda ƙuri'a ta faɗo a kanta da ita za ya, ko ba ya son tahiya da ita. Eh, koran shi bai yi daɗi ba. A yi ƙuri'a, yana jiran ƙuri'a ta faɗo ga wato kan dodo, sai ta faɗo kan ta rumbuɗa. To da ta rumbuɗa za. Dole kai haƙuri ka da ta rumbuɗa. Ko da kana ganin ba ita ka so ka tai da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi haka yake kanun matan shi, yana yin ƙuri'a. Wuri uku ya tabbata cewa manzon Allah ya ƙuri'a a tarihin shi. Ya yi ƙuri'a a lokacin rabon gado da aka yi wani rikici na rabon gado, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi ƙuri'a. Ya yi ƙuri'a a matan shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato kuma wato ya yi ƙuri'a. Da haka dai a taƙaice wajaje uku dai ne suka tabbata manzo Allah sallallahu alaihi ya yi ƙuri'a. Da haka ƙuri'a ta zama shari'a. Duk lokacin da aka samu abu guda ne kuma mutanen da suke da cancanta a kan shi suna da yawa, sai a yi ƙuri'a. Kamar yadda Annabi Yunus ya yi ƙuri'a, fasahama, ma'ana faɗatara, ya yi ƙuri'a, fakana minal mudahadin, ay fakana minal maghlubin. Al mudahadina sune al maghlubina, waɗanda aka yi rinjaye akan su kenan ko? Sai ya zama cikin waɗanda aka yi rinjaye akan su, ƙuri'a ta faɗa akan shi. Faltaqama hulhut.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqama hulhut, sai wani shirgegen kihi ya loma da shi. Wa huwa mulim, yana abin zargi. Ma'ana wannan alhutu kihi ne babba kamar da na ambata. Allah ta'ala ya makihin umarni ya haɗiye Annabi Yunus, amma Allah ya mai umarni ya ce kar ya tauna ƙashin shi, kar ya fasa tsokan shi. Kawai abin da ake so ka haɗiye shi ya zama kamar kaso ne cikin ciki ka zai. Kihin nan ya haɗe Annabi Yunus, kamar da malaman tafsiri suka ambata, saboda ƙetar kihin nan bayan ya yi loma da annabin Allah, kuma sai ya tafi can cikin ruwa, can ƙasan teku. Wasu ma malaman tafsiri suka ce sai da ya samu wani duci can ƙasan teku ya shiga ƙarƙashin dutsen ma dan ya ƙara mai wahala ko da nauyi. Don haka Annabi Yunus ya kasance a cikin duhwai, ga duhu na cikin cikin kihi, ga duhu na ƙarƙashin abin da kihi ya shiga can ƙasan teku, sannan kuma ga duhu na na teku, na ruwa. Shi yasa Allah ya kira duhwan gaba ɗaya da az-zulumat, fanada fi zulumat. Allah ta'ala ya ce wa huwa mulim, yana abin zargi. Kenan abin zargi ne saboda yayi hoshi da ubangijin shi. Na'am.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce in ba dan shi annabin Allah Annabi Yunus yana cikin almusabbihina, masu tasbihi ba, sai ya ce mi?
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabisa fi batnihi, ai da yayi ta zama a cikin cikin kihin nan ila yaumi yub'athun, har zuwa ranar da za a tado halittu. Amma saboda yana cikin masu yawan tasbihi, Allah ya tsiratar da shi. Malamai suka ce minal musabbihin minal musallin, yana cikin masu sallah tun kamin kihin ya haɗe shi, yana cikin masu sallah.
To haka bayan ya haɗe shi kuma ya ci gaba da yi. To wannan fasarar wasu malamai kenan, amma fasarar da ta yi inganci shine almusabbihina, masu tasbih, masu yawan ambaton Allah, masu yawan zikiri. Abin da yake nuna wannan fasarar ita ta yi inganci shine ayat ta suratul anbiya: fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shine tasbihin da yake dama kamin wannan jarabawar ta same shi, shi yana cikin mutane masu yawan tasbihi. To ko da ta same shi sai Allah ya tsiratar da shi saboda tasbihin shi. Wannan kuma dalili ne babba da yake nuna duk mutumin da ya zamo yana tare da Allah kullum, to da ya shiga cikin masifa sai Allah ya hudda shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Ka san da Allah a lokacin da kake cikin yalwa, sai Allah ya san da kai lokacin da ka shiga cikin tsanani. Idan lokacin da kake cikin yalwa kana jin daɗi, kai ba ruwanka da Allah, kana cikin irin sokayen bayan Allah waɗanda duk in sun ji daɗi sai sun saba ma Allah. In Allah ya masu ni'ima su sai su ƙirƙiro shigantaka. Yana gwarro tuzuru sai Allah ya bashi mata sai ya aure, sai ya ce ai sai an cashi, don haka sai ya gaito 'yan iska a iskanci. To kai kana cikin shaƙiyai wanda duk in Allah ya lawata masa kenan iskanci suke da tsageranci. Allah ya baka ƙaruwa, da baka da ɗa sai ka samu haihuwa, sai ka ce ai kautun da Allah ya mana ni'ima ta haihuwa sai an cashi. Da kai maciyaci ne, sai Allah ya azurta ka ka zama mai arziki ne, sai ka shiga layin 'yan iska masu ma Allah tawaye. Da kai kana cikin koma bayan mutane, sai Allah ya ɗaukaka ka. Da kana cikin masu yawan ɗaga hannu kamar su taɓo sama, Allah ka taimake ni ka bani baka, Allah baka, Allah baka, sai ya baka ekiri. Sai ka ce to tun da dai na ci baka ekiri sai na kira 'yan takai ko sai ana kira 'yan rawa. To kai kana cikin miyagun mutane wanda lokacin da suke cikin yalwa wato kafirce ma Allah suke, saba ma Allah suke. To in ka shiga cikin tsanani kai ta kiran Allah, Allah ko kallon ka bai. Amma in da ma halinka ko can ko can kai bawan Allah ne wanda in kana cikin jin daɗi kana ƙara kusantar Allah ne. To duk da ka shiga cikin kunci wallahi kana cewa ya Allah, Allah zai kama ɗauki kai tsaye. Kisa annabi Yunus Allah ya tausaya mashi, duk da kihi ne ya haɗiye shi, kuma Allah ya hutar da shi daga cikin cikin kihin nan salim alim ya kuɓutar da shi. Saboda mi? Saboda albarkar tasbihin da yake kamin ya shiga cikin wannan jarabawa. Kisa Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan da ya kasance cikin bayan Allah masu yi wa Allah tasbihi ba, lallabisa fi batnihi, da ya zauna cikin cikin shi, ma'ana da cikin kihin nan ya zame mashi makabarta, da ya zama kabarin shi ila yaumi yub'asun, har zuwa ranar da za a tado halittun Allah. Amma dalilin tasbihin shi sai Allah ta'ala ya huddo shi ya kuɓutar da shi. Za mu tsaya a nan, abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kuskure Allah ta'ala ya gafarta mu, mai nuna mun shi mu gyara. Akwai sanarwa ta naduwa, kwatankwacin naduwar da aka gabatar da ita a masallacin sahaba bisa kan al'alu wal ashab, wanda yake magana bisa kan alayen manzon Allah sallallahu da sahabban shi. To akwai kwatankwacin ta insha Allah ta'ala a masallacin markaz na ƴar kasuwa tsohuwa, Masjid Abdurrahman bin Auf, in Allah yarda rana Asabar, wannan Asabar wadda za ta zo, wanda ina ga ita ke daidai da 25 ko 25 ga wannan watan na Baturi. To insha Allah tsakanin magariba da isha'i za a gabatar da wannan naduwai a ƙarƙashin wato taken taimakawa alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi. Inan wanda za su gabatar da naduwan nan akwai a Sheikh Malam Hamza Lawali, yana cikin waɗanda za su gabatar da maudu'i na ba da kariya game da masu sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fallasa manuhohinsu, miyagun manuhohinsu. Sannan akwai a Sheikh Suwairu Sani, da nan ɗan gidan Sani ɗan Tudu, Sheikh Suwair yana cikin waɗanda za su gabatar da wannan. A Sheikh Malam Khalidu Habibu shi zai yi ta'aliki bayan muhadarar kowane malami. Sannan kuma akwai a doktor wato wannan Abdulkadir Said na Ama, shi zai yi wato zai yi takaitaccen bayani bisa kan dukkanin maudu'an guda biyu wanda aka gabatar. Wannan insha Allah ta'ala za a gabatar da shi ne a nan masallacin markaz na 'yan kasuwa a Asabar bayan sallar magariba insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon halarta, amina.
Akwai tambayoyi da ke tambaya ta farko, ban fahimci abin da yake nufi ba.
Madoga yana cewa malam, akwai ɗaya daga cikin ɗalibanku da Allah ya yi ma rasuwa jiya, an yi bisa shi kenan, shine suna bara addu'a Allah ya gafarta mishi.
To Allah ta'ala ya gafarta mashi, da mu samu labarin kowa ne ba. Allah ya mai gafara, yi mai rahama, ya sanya ya makomashi. Allah ta'ala ya karɓi bakuntar shi. Kuma mu ma Allah ta'ala idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Dukkanin sauran mamata na musulmi muna addu'a Allah ta'ala ya masu gafara. Akwai wani daga cikin abokanmu ma shi ma wanda muka yi karatu tare a Sudan, ko da muka zo ma suna gabanmu da shekara ɗaya, ana ce mashi Muhammadu Lawali Abubakar. To shi ma Allah ta'ala ya karɓi ran shi. Muna fatan Allah ta'ala ya mai gafara. A Yamai yake, yana cikin wato matasa masu ƙoƙari wanda suna karantarwa a jami'u da sauran wajaje daban-daban. Allah ta'ala ya mai gafara, Allah ta'ala ya ji kanshi. Wannan dukkanin shi yana faɗakar da mu, wato mu matasa da ma yara, mu sani cewa mutuwa ba ruwanta da girma ko rashin girma. Wallahi tana iya ɗaukan ka surprise, ba zato ba tammaha. Kana ganin kamar kai ɗan yaro ne, akwai rayuwa gaba, kana ta program, babu ruwan Allah da program ɗinka. Kowane Allah ya iyakance mai lokacin shi, kuma in lokaci ya riga ya zo ba a ragewa. Kamar yanda ba za ka taɓa ba Allah haushi ba saboda shekartakarka ko saboda ɗa'a ka Allah ya gaggauto ma da mutuwa. A lokacin da Allah ya yankan ma dole sai ya cika. Kuma takan yi don haka mutum ba lissahi ba ne mutum ya ce ya bari ba in ya girma ya gyara halayen shi ko zama mutumin kirki. Ya ce ma ka girma, ba tabbas ka girma. Saboda haka Allah mamu cikawa da imani, Allah ya mamu kyaukyawan ƙarshe. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu na alkhairi, ya gafarta mu kurakuran mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعين علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.